Wallahi ba za mu bari Abba Kabir Yusuf ya kubuce mana ba. Wallahi mun ƙara zaɓarsa ta kowane irin hali.
Na ce ina matasa fa?
Ina gaya miki, a lokacin faji muke, in kika taɓa kwanke ni ban taɓa ba taɓa sani asali ba ma sai sanadiyar Kwankwaso.
Gidan
Kawai an gaya masa magana yana gamna, ni ma na tare, sai faɗa, sai police station, mun yi two fighting, aka samu asal.
Aka rufe ka?
Billahi la ilaha illa Asal ba saboda harkar Kwankwasiya.
Saboda ƙauna.
Alhaji, to mutuwa zan yi? Shi Kwankwaso shekarar nawa, kaya nawa ya tara, ‘'Ya'yansa nawa, me matsalarsa, me matsala abin nan ɗinsa?
To Abba bai laifi ba kenan.
Wani me laifi? Kalau ike wallahi, ba wani laifi da i, ba shi da wani laifi wallahi, ba abin da i wallahi, shawara ma ya bayar. Wannan dibidibin da babul kurubul kidimanin da suka je suka faɗa, Alhaji, da tuni da mai girma gwamna a ciki, Allah ya taimake shi, biki ya ce ba sai da muka ƙetare rafi ba, ranke daɗe. Tuni muka ce ranka daɗe, muna tawagar ka tara da mu wannan shingen.
Kuka ƙetara?
Tun yaushe.
To ya kuɓunci kanku a APC, kuna jin daɗin ta kuwa?
Ƙwarai kuwa, lafiya kalau ranke da APC ma mun sa haka take mara tuntuni ba mu ma abin nan ba.
Ana ce muku a ci daɗi lafiya.
Lafiya kalau za mu wa yake son tsiyawa, yake son wahala, ranke daɗe? Kamar mutuwa ce fa, kin san fa dole ce. Kamar ni ne in hau mota ta in taka ina tafiya a Maitan. Alhaji, aikin sa abu guda biyu ne kawai. In na sauka lafiya na sauka. Dan da abin da za a ce fa mutuwa ko to ai mutuwa ɗaya ce, wuya ake gudu, to ake son wuya? Amma ka taka mota kana gudu ana a ci daɗi lafiya ko wani abu makamanci haka, sai ka ce Allah ya sa lafiya kalau za mu ci daɗin mu mu gama da ƙarfin ikon Allah.
Amma wancan shiri da 'yan Kwankwasiya suke yi, idan ka duba za ka ga cewa duk wani yanzu Gawuna ma ya tafi alal misali. Yanzu kuma suna sun faɗa tabarma, akwai wanda za a ɓata musu rai a jam'iyyar ku a wannan fitar da primary election ɗin nan. Gaban ka bai faɗi ba mojo, alal misali?
Wallahi gabana ba faɗuwar da i. Saboda na san Kanawa Kano. Ke bari in gaya miki ko yau faɗa wani abu da ake hana mu faɗa. 'Yan birni rabon da su yi gamna tun lokacin Allah ya ji rai mahaifinki. Saboda haka ba ta yadda za mu bari wannan gwamna ya kubuce mana wallahi. Mu 'yan cikin birni ƙarya ne wallahi. Wanda ma bai sani ba ma ya sani, wanda ya sani ya ƙara sani, wanda ma bai shirya ba ya shirya. Amma na rantse miki da girman Allah ba za mu bar wannan gwamnan ya kubuce mana ba daga cikin birni. Wannan a shirye take wannan.
Kaga fuskokin da suke gidan Madugu
Ina gaya miki su waye wai birni ba aka ce miki. Ya zaki yanzu muka zo, ya zaki da su deputy gwamna Murtala Sule Garo daga nan? Su waye a Kwankwasiya a Kano ta Arewa? Su waye a Kwankwasiya nan? Duk Kwankwasiyan nan fa a cikin birni duk ƙarya suke yan Kwankwasiyan nan. Idan aka zo wallahi duk Abba za su zaɓa.
A yanzu haka?
Na rantse miki da girman To ai wannan shiryayyen abu ne.
Kana da tabbacin cewa shi za su yi?
Kinga da masu kuɗi a cikin birni, da masu ilimi, da malaman addini, da 'yan kishin birni, da 'yan asalin birni, da 'yan cikin birnin Kano. Wallahi ba za mu bari Abba Kabir Yusuf ya kubuce mana ba. Wallahi mun ƙara zaɓarsa ta kowane irin hali. Saboda rabonmu da mai gwamna a cikin ɗan birni, ɗan cikin birni, tun lokacin mahaifinki. Mu lokacin ma ko muna yana ba mu sani ba, amma tarihi muke bi da yadda siyasa take tafiya.
Ba ku sake karɓa ba sai yanzu.
Sai yanzu mu zo mu danƙaɗin 'yan birni suna kallon mutum ɗan gwale, haifaffen birni, ɗan cikin birni, ɗan sarauta.
kai Ka ne
ɗan ba ƙaramar hukuma ta ba, to ai ɗan municipal ne.
To municipal kuma?
Ai bana ɗan dala ne.
Kuma?
Kwarai kuwa. Ki san ɗan sarauta ba ne, sharifi ne, jikan malamai ne. Dukkan waɗannan zuri'ar tasa, duk local government ɗin nan ba inda zaki je babu zuri'ar Abba Kabir Yusuf. Babu, ko gidan malamai, ko gidan ɗariku, ko gidan ilimi, ko gidan sarauta. Saboda haka wannan abin da kike ganin shiryayyen abin, ba abin da zai hana Abba Kabir Yusuf wucewa da ƙarfin ikon Allah.